Matasa maza da mata 'yan ƙasa da shekaru 25 sama da 29,000 ne suke neman aikin ɗan sanda a jihar Adamawa. Matasan da suka yi layi suke jiran tantance su a daidai wannan lokaci a yanzu haka. SP Suleiman Yahaya Nguroje da sauran takwarorinsa na jami'an 'yan sanda ne ke kan gaba wajen ba su takarda na fom da za su cike domin tantance su. Su ma dai matasan da suka bayyana farin cikinsu a lokacin da ake ƙoƙarin tantance su, sun kuma roƙawa kansu da kuma 'yan uwansu fatan alkhairi, tare da roƙon Allah ya ba su sa'a akan wannan aiki da suke nema.
Sunana Yahaya Umar.
Me ya kawo ka nan?
Na zo neman aiki ne.
Aikin me?
Aikin ɗan sanda.
A kawo yanzu wani hali kake ciki?
Ina ƙoƙarin shiga cikin gurin screening.
Yanzu haka?
Yanzu haka nan.
Akwai fom da aka baka ka cika?
Akwai fom ɗin da aka bani cika.
Ka gama cikawa?
Na gama komai da komai.
Yanzu za ka je screening ne kaɗai?
Yanzu zan shiga ciki ne kawai gaba ɗaya.
To wani fata kake wa kanka da 'yan uwanka?
Ina fatan Allah ya sa in samu.
'Yan uwanka fa?
Uwana ma su samu.
To Allah ya bada sa'a.
Amin, amin.
Menene sunanki?
Feluwa Zakawa.
Me ya kawo ki nan?
Na zo screening na police.
Me yake wa kanki fata?
Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba ni sa'a da dukan sauran 'yan amin.
Allah ya taimaka.
Robert Stephen Betty.
Daga ina?
From local government.
Ga ka a layin screening, me ya kawo ka?
Eto, na zo screening ne, physical screening.
To wani fata kake wa Wani fata kake wa kanka?
Credential screening. Amma kai na fata alheri.
To Allah ya ba mu sa'a. Allah ya taimaka.
Fata dai a nan shine Allah ya taimaka ya kuma ba su sa'a, idan kuma suka samu wannan aiki su kasance jami'ai na gari da ke kare rai da kuma dukiyar al'umma.